Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Haka batun da ba a sanyo ki ba, bana ganewa. Kin yi nutso a cikin kogin zuciya kin zaunawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta dawo kashi na 11. Cikin hawaye Ruma ta kalli Barista Sadiq ta ce, "Yaya, ya kamata a ɗauki Hajiya a kai ta asibiti. Jikinta fa yana ƙara zafi." Sadiq ya ce, "Kwantar da hankalinki Roma, bari yanzu zan yi wa Dr. Kubra waya ta zo gida ta duba ta." Roma ta share hawayenta tana faɗin, "To yaya." "Shikenan, ka kira ta ɗin." A take Sadiq ya ɗauko waya ya kira Dr. Kubra, ya shaida mata jikin Hajiya ne babu daɗi. Don haka ta ce za ta zo ta duba jikin Hajiyar. Suka yi sallama ya je wayar. Dr. Kubra ƙwararriyar likita ce da ke aiki a asibitin Barau Dikko da ke garin Kaduna. Kuma ita ce likitar su tun Alhaji Muktar mahaifinsu Sadiq na raye. Don haka har yanzu suna tare, ita ce likitar su. Bayan kwanaki 2, Hauwa tana kwance a ɗakinta da daddare tana barci, sai ta ji ana tashinta ta hanyar taɓa ta da hannu. Ta buɗe ido don ta ga mai tashin nata, domin ita kaɗai ce a ɗakin. Kuma ta tabbatar da cewa ɗakin nata a garkame yake, ba buɗe ba. Tana tashi ta ga Aisha matar Sadiq wacce ta daɗe da rasuwa. To amma da yake bata santa ba, sai ta zuba mata ido cike da mamaki. Hauwa ba ta kashe hasken fitila idan za ta kwanta, sai dai ta rage kaɗan, don haka ta yi maza ta ƙaro hasken domin ta ƙare wa Aisha kallo. Cikin rawar jiki Hauwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, wace ce ke?" Aisha ta yi dariya ta ce, "Sunana Aisha matar Sadiq. Ina fatan kin gane Sadiq ɗin da nake nufi ko? Sadiq mijina da kika daɗe kina son ya aure ki. To gargaɗi na ƙarshe na zo yi miki, ki gaggawar cire shi daga cikin zuciyarki matuƙar kina son ki zauna lafiya. Domin mijina ne ni kaɗai, ban haɗa shi da kowa ba. Don haka ki fita daga sabgarsa, idan ba haka ba kuma sai na ƙwaƙule miki idanu." Daga haka sai Aisha ta ɓace, ita kuwa Hauwa jikinta na rawa ta shiga duba-duba a ɗakin, ta tabbatar da ita kaɗai ɗin ce, ta murza ido a tunaninta wai ko a mafarki ne abin ya faru, amma ina, da gaske ne. To sai dai abin da ya fi komai ɗaure mata kai shine Aisha matar Sadiq ai ta daɗe da mutuwa, to fatalwa take yi yanzu kenan? Hauwa ta fashe da kuka tare da faɗin, "Na shiga uku ni Hauwa'u, wannan wace irin masifa ce?" Ta yi kuka sosai sannan ta sa wa zuciyarta nutsuwa ta kama addu'a. A daren wannan rana bata sake komawa barci ba, da gari ya waye kuwa wani sabon zazzaɓi ne ya rufe ta. Hajiya Sara ta samu sauƙi sosai, inda yau ta sha alwashin kiran Alaramma a waya ya zo har gida. Haka kuwa aka yi. Hajiya ta kira Alaramma a waya ta sanar masa tana buƙatar ganinsa. Ya amsa mata da zai zo amma sai bayan sallar azahar. Aka suka aje batun, inda ta ce da sun Ruma kowa ya ci gaba da harkokinsa. Bayan sallar azahar ɗin kuwa sai ga Alaramma ya iso gidan Hajiyar. A lokacin Sadiq bai daɗe da shigowa ba shi ma. Baki ɗayansu suka haɗu a falo. A nan Hajiya ta kwashe bayanin komai ta faɗa wa Alaramma, inda Sumayya da Sadiq suka ƙara da nasu bayanan. Cike da alajabi da mamaki Alaramma ya ce, "To yanzu Hajiya, bari na yi istikhara. Insha Allahu zan san ko menene ke faruwa." A nan take Alaramma ya je ya ɗauro alwala, ya yi nafila raka biyu, sannan ya yi addu'o'i ya shafa. Zuwa can ya dawo ya zauna inda Hajiya suke. Babu wanda ya matsa daga inda yake. Ya kalli Hajiya ya ce, "To Hajiya, wannan al'amari dole ya razana kowa. Wato ita marigayiya Aisha matar ɗanki Sadiq, Allah ya yi ta da kishi mai ƙarfi." Ya kalli Sadiq ya ce, "Haka ne ko?" Sadiq ya ce, "Ƙwarai kuwa malam." Alaramma ya ce, "To ita ɗin tana da wata aljana wacce bayan mutuwar Aisha ita ce ke zuwa a siffar Aisha tana yin dukkan waɗannan abubuwa, domin ita ma aljanar tana taya Aisha kishi ne. Duk abubuwan da suke faruwa tun kafin aurenka da Sumayya aljanar ce ke yi." Alaramma ya dakata da bayaninsa a nan, su kuwa kowa ya yi shiru cike da mamaki. Can Hajiya ta numfasa ta ce, "To Alaramma, yanzu menene abin yi? Ya za a yi a kawo ƙarshen wannan al'amari? So nake yi a raba ta da mu kwata-kwata." Wata kakkausar murya mai kamar an hura bututu ta bayyana a cikin falon Hajiyar, wanda hakan ya yi sanadiyar katse maganarta. Kwata-kwata muryar a yanzu ba ta yi kama da ta Aisha ba, inda suka ji wata irin murya ta bayyana tana faɗin, "Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina Sadiq, haka kuma duk wanda ya ce zai raba ni da mijina Sadiq to sai na mai da shi kwaɗo." Muryar ta yi amsa kowa har sai da dukkaninsu suka toshe kunnuwansu. A take kuma sai wani ƙaton kwaɗo ya faɗo tsakiyarsu yana hura baki. Ruma da Sumayya tashi suka yi a guje suka bar falon cike da fargaba da tsoro. Sadiq da Hajiya kuwa miƙewa tsaye suka yi cike da al'ajabi suna mamaki. Alaramma ne kawai bai matsa daga inda yake ba. Amma duk da haka Hajiya Sara hankalinta a tashe yake, dan ma dai tana da dakewa ne. Alaramma ya ce, "Subhanallah." Sadiq da Hajiya suka zuba wa kwaɗon nan ido suna kallo cike da mamaki.
A nan take Alaramma ya shiga karanto wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai tsarki. Can sai kwaɗon ya ɓace ɓat. Ganin haka sai Alaramma ya kalli Hajiya ya ce, "Ina ganin abin da za a yi, Hajiya, zan koma na ɗebi almajirai mu tafi can gidan Sadiq ɗin a fara karatu. Za mu yi saukar Alƙur'ani mai tsarki." Hajiya Sara ta yi ajiyar zuciya, sanin ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya bada sa'a. Zuwa yaushe za a kammala?" Alaramma ya ce, "Zuwa gobe da safe insha Allahu." Hajiya ta ɗauko kuɗi masu yawa ta bawa Alaramma. Ya karɓa ya yi godiya, sannan ya ce, "Gobe da safen duk ku zo gidan gabaki ɗayanku." Haka suka rabu da Alaramma ya kama hanya. Washe gari da safe Hajiya Sara, Sadiq, Sumayya da kuma Roma har da iyayen Sumayya dukkaninsu suka hallara a gidan Sadiq. Lokacin da suka zo, tuni Alaramma da almajiransa sun kammala saukar karatun Alƙur'anin da suka fara tun a daren jiya, domin kwana suka yi suna karatu. A babban falo suka zauna bayan an gaggaisa. Alaramma ya fara da cewa, "Alhamdulillah, dukkanin abin da ya kamata a yi an riga an kammala. Yanzu kawai abu ɗaya ne ya rage, shine a yi sadaka. Kuma daga yau insha Allahu babu abin da zai sake faruwa." Yana gama maganarsa sai suka ga Sumayya ta faɗi, jikinta na kyarma. Nan da nan Hajiya Saudat da Roma suka yi kanta. Shi kuwa Alaramma na ganin haka sai ya rabu da ita. Ya taso ya zo kanta ya tsaya ya fara karanto ayoyin ruqiya daga ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara. Yana yi yana tofa mata. Sai kawai aka ga ta miƙe zaune tana muzurai tana faɗin, "Ya ishe ka haka malam, ni ba za ka raba ni da mijina ba, wallahi ka yi kaɗan." Ta kalli gefe da gefenta tana muzurai, ta daka tsawa ta ce, "Duk ku tashi ku fitar min daga gida ko kuma na mai da ku kwaɗi." Gaba ɗayansu suka ƙirƙire da dariya, amma ban da Alaramma da ke ta faman karatunsa. Kowa tsayawa ya yi cirko-cirko ana kallon ta cike da al'ajabi. Alaramma ya shiga karanto ayoyi masu zafi. Ya ɗauko wani ruwa a cikin tasa ya gumtsa a bakinsa ya fesa mata. Nan take Sumayya ta ƙulla wata irin ƙara mai ƙarfi har sai da falon ya amsa kowa. Ta miƙe tsaye, shi ma ya miƙe ya ci gaba da karatunsa. Kamannin Sumayya ne suka canja zuwa kamannin Aisha. Ta ce, "Malam, kana ƙona ni fa, ka dakata haka. Malam, na ce maka ka dakata, ƙona min jiki fa kake yi." Shi kuwa malam sai ya dakata ya ce, "Wace ce ke, kuma me yasa kika shiga jikin Sumayya?" Sumayya ta ce, "Ba zan faɗa ba, ni kawai ka rabu da ni, kuma ka ce kowa ya fita ya bar min gida, a bar ni ni kaɗai ni da mijina." Alaramma ya ci gaba da karatu, sai da aka ɗauki lokaci sannan Alaramma ya dakata saboda roƙon da Sumayya ke yi masa na ya dakatar da karatun. Ya ce, "Wace ce ke?" Ta ce masa, "Suna na Farida, ina son Aisha matar Sadiq domin tana yi mana abin da muke so. Ni ce nake zuwa nake yin abubuwan da suke faruwa a gidan nan da ma wasu wuraren. Duk hakan ta yi Aisha kishi ne akan Sadiq. Ka yi haƙuri malam, ka daina ƙona ni." Alaramma ya ce, "Ina so ki fita daga jikin Sumayya, kuma ki yi alƙawarin ba za ki ƙara shiga tsakaninta da mijinta ba, da ma duk wanda yake tare da shi, ballantana har ki yi musu wani abu na cutarwa. Idan ba haka ba kuma zan ci gaba da karatu a kanki." Farida ta ce, "Na yi alƙawari malam, na amince." Ya ce mata, "To yi maza ki fita daga jikin Sumayya." Ta ce, "To, kowa ya matsa." Tana faɗin haka sai aka ga Sumayya ta nufi bakin windo, tana zuwa dab da windo sai ta faɗi. Can kuma sai aka ga wata gangar jiki mai siffar Aisha ta fita daga jikin Sumayya, ta yi sama ta fita ta windo. Falon yayi tsit kamar ba kowa. Babu mai magana, duk an zuba wa Sumayya ido. Can sai Alaramma ya kalli Sadiq ya ce, "Matsa ka kira sunanta." Sadiq ya matsa gun Sumayya ya kira sunanta. Sai gashi ta buɗe ido ta tashi zaune, ta bi kowa da kallo, ta kalli jikinta tana tambayar abin da ya faru. Ganin haka ya kama ta ya miƙar da ita tsaye, suka ƙara gun kujera ya zaunar da ita, na aka shiga yi mata sannu. Alaramma ya ce, "Komai ya kammala da yardar Allah. Daga yau babu abin da zai sake faruwa, amma duk da haka ku yawaita karatun Alƙur'ani, sannan a rage yawan jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, a kuma baiwa ibada muhimmanci, musamman sallah akan lokaci." Hajiya Sara ta yi godiya ta sake ɗauko kuɗi mai yawa ta bashi, su ma iyayen Sumayya suka ƙara masa da nasa hasafin. Sadiq kuwa kyautar yadika da shaddodi da kuɗi ya yi masa. A nan aka yi addu'a kowa ya watse. Ya rage daga Sadiq sai Sumayya da kuma Roma a gidan. Ita ma Roma ta ce kwana 2 za ta yi ta wuce gida. Bayan kwana 2 Roma ta shirya ta wuce gidan Hajiya, ma'ana dai ta koma gidansu, kuma har kwana 2n babu abin da ya sake faruwa. Da yamma bayan Sadiq ya dawo daga ofis suna zaune suna hira har magariba. Da aka kira sallah ya tafi masallaci, bai dawo ba sai bayan sallar isha kamar yadda ya saba. Yana dawowa ya ce ta ɗauko masa abinci. Bayan ta kawo abincin suna zaune tana kallo, sai ya buɗe flas ɗin don ya zuba abinci a plate. Yana buɗewa sai ya ga dutse ne a ciki. Ya ja da baya a ɗan razana ya ce, "Subhanallahi, ga Mamakinsa sai ya ga Sumayya ta kyalkyale da dariya, a maimakon ya ga ta tsorata sai ya ce, "A'a, ya haka Sumayya?" Cikin dariya ta ce, "Matsoraci kawai, ka ɗauka ita ce ta dawo? To ai ba za ta sake dawowa ba, ni na saka dutsen dan na tsokane ka." Ta sake kwashewa da dariya, ya miƙe yana faɗin, "Tunda kika tsokane ni kuwa za ki gane kuranki." Sumayya ta miƙe ta fita a guje tana dariya, ya bi ta shi ma a guje suka yi ɗakin yana faɗin, "Sai na ɗora miki dutsen nan a baki kin haɗiye shi ba tare da kin sha ruwa ba." Mai sauraro, wannan shine ƙarshen labarinmu na Ta Dawo, da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya kasance. Ina ƙara ba ku haƙuri musamman ga masu jin tsoron sauraron wannan labari namu da daddare, inda suka ce ba sa iya sauraron sa da daddare kwata-kwata sai dai da safe, saboda gani suke yi kamar idan suna saurara Aishan za ta bayyana a gabansu.
Al'amarin da ya zamto naki ba na mancewa.